Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
A baba, ga kan mun ganka a gun wannan ibtila'i da ya faru na yankewar gada a daidai wannan lokaci. Me za ka ce game da wannan ibtila'i da ya faru?
Abu abin da zan ce, sai dai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da hanya ruwan ya fa haka yawa ma. Maimakon yankewa wannan gada da ta yanke, hanya da ta titi da ta yanke, sai ruwan ya ragu yake ta bi haka. Muka zo muke ganin wata mai maltina ta faɗi. Kowane yaro ya ɗauko katan ɗaya za a bashi ₦3,000 ake bashi. Wani zai ɗauko katan 10, wani zai ɗauko katan 20. Ga su dai yara, abin Allah taimake su.
Gaba ɗayan mu muke neman ɗauki ga dukkan mai wani isa da ji a jihar nan ta Bauchi. Dan Allah dan Annabi a kawo mana ɗauki. Wannan hanya babbar hanya ce, ko kuma dai za ku shaida yadda gurin nan yake. Da lokacin da gwamna ya zo, gurin bai kai haka ba. To amma yanzu fa abin ya ci tura. Duk wasu manyan motoci da suke towa sun dakata, ba hanyar wucewa. Ƙananan motoci kuma homomi sai dai su zagaya. To dan Allah dan Annabi a kawo.
Bauchi da a taimaka mana, a taimaka mana, a dube mu. Muna cikin mawuyacin hali. Baya da halin da ƙasa take ciki, ga kuma wani ibtila'i da ya sake afkuwa a kanmu. Muna neman taimako da agajin gaggawa, a taimaka mana.
To yanzu misali kamar wayancan gonakin da muke gani a can, wayancan gonakin yanzu za su yi amfani ne, ko kuma geron da muke gani daga nan duk ba za a iya cire su ba? Gaba da duk sun kawo kayi kuma sun fara cire kai.
Game da gonaki, gaskiya babu gonar da za ta yi aiki, saboda akwai mutum ɗaya daga ciki wanda ya kashe 350,000 ma a gonarsa. Shi ruwa idan ya yawa a
Domin gona ta tana ɗan gabar da wara. Da safe na zo wucewa zan je ni waya gona, na tarar da hanya ta yanke. To kaga mu kanmu dai a yanzu babu damar zuwa mu ga gonakanmu a wani hali suke ciki. To muna kira da gwamnati da ta gaggauta ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan lamari, domin al'umma da yawa za su cutu dangane da wannan abin da ya faru. Duba da babbar hanya ce, hanya ne da daga Maiduguri zuwa Kano ba ƙaramar hanya.
Wani mataki ya kamata gwamnati su ɗauka da wanda suke zaune a irin wajen nan?
To ai mataki kan a nan lallai abun mai gida sai dai kawai abun da aka yi. Saboda duk talakan da aka ce ba shi da gida da zai zauna, ba shi da abinci, ai hankalinsa a tashe yake.
Gaskiya ne.
Dama kuma ga yanayi na rayuwa da ake ciki.
Ƙwarai
In ka duba ka ga gidajensu ba abin da zaka gani in ba filin ba da ruwa.
Gaskiya ne.
Kwanan ma kaga babu shi.
Babu shi.
To yanzu aka ce an wayi gari, mai gida, neman abinci zaka je ko gyara gida zaka je?
Gaskiya ka.
Ai kawai dai ai fatan dai a kawo musu ɗauki dai na gaggawa, dan suna buƙatar ɗauki na gaggawa gaskiya.
Na'am, to ma
Allah Ubangiji ya bada iko kuma a taimaka.
A matsayina na financial secretary, na magana da yawun chairman Garba Adamu, shine chairman ɗin heavy truck Katagum Zone baki ɗaya, wanda shi ma ya zo ya gani, kuma ana jaddada wa mutane su bi gurin a hankali saboda kiyayewa rayuka da sauransu da kuma al'amuran hanyar. Wasu dai ana so dai hanyar a canja hanya, a bi ta tsohuwar hanyar Kano, saboda a bi daga yana ɗauka a yi hanyar Gwaram Gwaram Sabuwa a fita Kano insha Allahu, wanda kuma wasu suna bi ta Gaɗau.
To mun ji, mun saurari hira daga financial secretary na ƙungiyar direbobi na Katagum Zone baki ɗaya. Shine ya zo ke kallon abin da ya faru. Zan da ya ce ya labarta mana cewa ɗazu ya zo da shi da ciyaman ɗinsu, sun ga duk abin da za su yi, yanzu kuma sun koma. Ok, to daga can sama kuma ga yanda can tireloli suke a can, ga ruwa ya yanke hanya, ga tirela a cikin ruwa. To dai ibtila'in ruwa dai ya zo, kuma yanda abin da yake damun mutane shine kowa sai ya cewa bai san daga ina ruwa ya zo ba. To shine babban damuwar mu. Muna fata dai gwamnati ta kawo ɗauki kamar.